أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu wannan lokaci mai tarin albarka. Mune masa godiya bisa haka, kuma muna roƙonsa shi Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, Allah kuma ka ba mu ikon gyarawa, Allah kuma ka nuna mana gaskiya, Allah ka ba mu ikon binta a duk inda take a gurin kowa take. Allah ka nuna mana ƙarya, Allah ka ba mu ikon guje mata daga duk inda take a gurin kowa take. Allah ka yi mana haka. In wa gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, akwai wani abu da na so na yi yanzu, wannan ku ɗan yi haƙuri da Allah. Akwai zantuka da suka tashi dangane da wani bayani da Prof. Dr. Sani Rijiyar Lemo yayi, Allah ya ƙara masa lafiya da imani da nisan kwana da albarkar karatu da samun farag wurin karantar da al'umma. Ya yi wannan bayani, sai kuma ga Zakzaky ya fito wanda ke nuna wannan bayanin akan Zakzaky akai. Shi kuma ya fito yana yin wa'insu zantuka. To daga cikin zantukan da yake naji ya faɗi wa'insu abubuwa wanda ni abin da ya fi damuna ɓangaren karatu, ɓangaren karatu shi ya fi damuna. Amma duk da yake shi ma bayanan an yi ya ba da amsa, to ya kamata shi ma a dubi wannan bayanai. Kuma yanda nake idan na gama zan sa number waya, duk wanda zai yi kira ya kira. Wannan shine adalci. Abin da ya fi bani mamaki ne cikin zancensa, ba wai na ko an harbe shi ko bullet ko kaza, a'a, duk ba shi ya fi bani mamaki ba. Inda ya ce na fi ka ilimin addini da na boko. Kai Ibrahim Zakzaky, wallahi da lokacin da na ji yana faɗin wannan abin sai da na gyara zama. Allah, na ƙara dubansa na ce, a da wa yake? A mafarki yake? Ai ko a mafarki ka faɗi wannan abin, to kai ka san mafarkin ƙarya ne, mummuna ne. Wallahi sai da na gyara zama na ce Zakzaky, wallahi sai da na gyara zama da ya ce na fi ka ilimi, ka san dai na fi ka shekaru, na girme ka, na fi ka karatu, na fi ka ilimin boko da na addini. Wallahi sai da na gyara na ce wannan ko yana cikin hayyacinsa, me yake cewa ne? To amma dai hazzancen ya kamata a biyo shi. Ana jina da kyau da Allah, ana jina da kyau, ana jina da kyau. To za mu auna ka fi shi ilimi ko za mu auna mu ƴan awo, mu ƴan awo ne, za mu sa ka a sikeli, za mu sa ka a fefe, za mu sa ka a sikeli, za mu sa ka a sikeli, za mu sa shi a sikeli. Amma ku tsaya sai an gama batun abebaɗan da ya faɗi. Za ka hau sikeli yanzu yanzu. Ana ji, to ana ji. Ga maganar da ya fito yana yi.
Ba su da wani aiki sai izgili da wayannan. In ka faɗi magana sai su murgura sai ka ce kaza. In ya lafa su ɗauko wani su ce ka ce kaza. Yi lokacin da suka yi ta surutu, wai gashi na Zakzaky ya ce ya dawo da idonsa. Wato kamar an fincike idon ne, sai na ɗauko idon na dawo sai ya zauna da haka na ce. Kamar haka na ce, ni kuma ba haka na ce ba. Ai maga interview na nan full. Na yi magana amma kwashe idon an zuba. Shi ya fashe ne wannan. Ya kwashe shi an watsa. Aka yi ciko don kada idon ya kwarmin idon ya Tsuke. To kuma yanzu a wani yanzu wani izgili, wai har wai kaji wai harsashi 38 a kansa, wai harsashi 38. Da Allah haka na ce harsashi fa zaka ga wani fa yayi girman babban yatsa ko a tsawon sa, wani ma bai fi ba. To za a su harba mutum 38 a kai, a daidai ina za su shiga? Ya san ba harsashi na ce ba, ya sani sare baraguzai na ce, har na ce yan kuci-kuci.
Baraguzai.
Amma wai a harsasai na ce, sai suna wato ya zama abin dariya. Kuma ya ma fi haka nan a da lokacin da aka sami 38 ɗin daga baya ne. Da farko abin ya wuce haka, domin shi ya sashi in ya fashe cikinsa shi ne abin da ke fita, shi kuma ke barna. Don harsashin yana da hawa-hawa, yana da kwasfa wanda an harba ya kan faɗi waje, shi ne akan je aka tsince shi in sun yi harbe-harbe. To kwasfansa kenan, gidansa zai faɗi ya fita. Sannan shi wanda zai fita ɗin shi ma a dunkulalle ne haka, in bai fashe ba to shi ma ba zai aman guba ba. An fahimta? Kamar yadda malamin ka ce tana da bulda guda, shi kammalalle ne guda bai fashe ba, don haka san ba aman guba a tare. Ya zauna a wani wuri. Sau da yawan mutane suka zauna da guba da abin da sashi ya ma daɗin gaske. An fahimta? Amma in ya fashe to ya faɗi. In ya fashe abin da ke ciki ya fito, to shi kuci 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 suke, wasu kamar wasu mai kai mai girman 'ya'yan gero ba, amma iri iri ne. Akwai lokacin da suka yi harbin na Kudus dai, akwai wanda muka ce mutane ke amma jama'a duk wanda ya san yana wurin ya zo, domin harsashi ba lalai ka san yana jikinka ba. Sai an yi scanning sai a gai, sai mutane su muka ce har jama'an gari su zo a duba, sai ko da yawa suka zo, sai gashi ana samu a cikin su. Mutum ba zai san ya shiga cikin shi ba, ɗan ƙarami ne. In ya shiga don tarwatsewa zai ce nan ƙanana ƙanana sai su kuɗi. Sun yi su ne musamman, kuma suna da guba, suna da guba. Don kuma shi su yan SS suka ce ainihin wanda suka cire a ido na yana na a hannun, sun ce yana da guba. Suna ma mamakin yadda ainihin idon yawansu yan kuci-kuci, wasu kaman suna da ɗan faɗi kaman kakar kaurin mai ma kai reza ba, yan kuci-kuci kuma yana da kaifi, wasu kuma yan dunkulallu haka nan iri-iri ne ake loda su a ciki, in sun shiga su bazu. To wai aka ce wai ya sa shi irin da 38, sun ce a in dai ba harsasai ne manya guda ta don ba guda ta ina za su zauna a wani kan. Kuma idan kai ka tabbatar cewa ni da nake magana ka tabbatar har ga Allah ni ba mahaukaci ba, kuma lalle in kana da hankali ka san na fi ka hankali.
To.
Tunda na girme ka, na fi ka karatun addini, na kuma fi karatun boko. Bayan za a yi magana da bai da ma'ana. Har kai kar ka izgili shi.
To. To farko ya kamata mu koma cikin zancensa kafin mu zo wannan gabar. Wannan gabar ce mafi mahimmanci. Ka san na girme ka kuma ina da hankali, na fi ka ilimin addini da ilimin boko. To wallahi na rasa shine nake tambaya da wa yake wannan magana, da Dr. Sani kake? To in dai da Dr. Sani kake hakan, to za mu saka a sikeli. In ya tabbata kan kai ba sa'ansa ba ne, to na zancen cewa kana da hankalin, to sai mu ba wa al'umma sai alƙalanci. Ba za mu ce ma mahaukaci ba, saboda musamman yadda kake da furfuran nan, ni ba na haka, amma zan saka a sikeli. In jahili ne kai, wallahi sai na ce kai jahili ne. In ka ji haushi je ka kai karatu. In kuma kai malami ne, ko da bana tare da kai a aƙida, zan ba adalci. To a cikin maganarsa kun ji ya ce wai harshashin wai aka kwashe shi, a'a idan kai aka kwashe idan. Kaga ya ce an kwashe ko wa'insu ne suka kwashe. To tsaya ku ji, da kansa zai ce hannunsa ya sa.
Amma mu koma mu masa adalci.
Shi ne abin da ke fita, shi kuma ke barna. Don harsashin yana da ya san ba harsashi na ce ba. Ya sani sare.
Yauwa, kun ji ya ce Dr. Sani ya san ba harshashi ya ce ba. Ku ji da kyau. To za mu ji harshashi ya ce ko ba harshashi ya ce ba.
Bai ba. To za a harba mutum 38 a kai, a daidai ina za su shiga. Ya san ba harsashi na ce ba.
Yauwa, kun ji ya ce ko Dr. Sani ya san ba harshashi ya ce ba. Ya ce ya san ba harshashi ya ce ba, wato shi bai ce harshashi ba. To mu yi ma adalci, mu koma mu ji shin ka ci harshashi ka ce ko ba harshashi ai ka ce ba. Wannan shine adalci. Ya ce wai Dr. Sani ya san ba harshashi ya ce ba. To za mu yi ma adalci, za mu yi ma adalci. Za ku ji harshashi ya ce ko ba harshashi ya ce ba, ku bari da kansa ya faɗi.
Harsashi a nuna idan wannan kuma idan gaba ɗaya fincike shi ya dawo da shi na. Na ɗauko na matsa.
Kun ji ya ce ya ɗauko ya matsa, amma tsaya mu je gurin dai za mu ji harshashi ya ce ko ba, ya ce shi ba harshashi ya ce ba. To za mu
A tsawon sa wurin ma bai fi ba. To za a harba mutum 38 a kai, a daidai ina za su shiga. Ya san ba harsashi na ce ba. Ya sani sare. Baraguzai na ce, har na ce yan kuci-kuci. Ko ƙarfe ya buɗe idan ne aka ciro shi aka ɗinke, kuma Allah ya bar da gani na. Wannan yin Allah ne. Sannan kuma har wala yau harsasan da ke ka, akwai wani likita da ya gani ihu ma ya ce ba yadda ai wannan mutumin ya zama yana da rai, yanzu ana nufin wannan yana da rai. Harsashi har guda kuci-kuci har guda 38 a kai sun watsu, wasu haɗa rashin ƙwaƙwalwa. To ba abin da mace guri to wani Allah mai rayawa shine ya raya kawai, shikenan haka.
Harshashi ya ce ko ba? Dan Allah ku yi alƙalanci, harshashi ya ce ko ba harshashi ya ce ba? Dan Allah. Dan Allah kalmar harshashi ta fito daga bakin Zakzaky ko bata fito ba? Amma ya ce wai ya san ba harshashi ya ce ba. Kowa ya ji ka ce harshashi, amma ya ce shi ba harshashi ai ya ce ba. Mu ma mun san harshashi ka ce, sai dai a bisa adalci ka ce ɗan guntu-guntu haka, amma dai harshashi harshashi ka ce, harshashi harshashi ka ce, amma ka ce shi ma ya san ba harshashi ai ka ce ba. To tsaya in ɗan ƙara sa ka ka ƙara bayani, shine ni ma adalci. Da Allah ku riƙe harshashi ya ce dan Allah ko ba harshashi ya ce ba. Ku yi masa adalci.
To wani aiki sai izini ga wayannan. In ka faɗi magana sai su murgura sai ka ce kaza. In ya lafa su ɗauko wani su ce ka ce kaza. Lokacin da suka yi ta surutu wai gashi Zakzaky ya ce ya dawo da idonsa. Wato kamar an fincike idon ne sai na ɗauko idon na dawo sai ya zauna da haka na ce. Kamar haka na ce, ni kuma ba haka na ce. Shi likitan idon ce mun kai ka gode ma Allah baya da aiki ƙarfe ya da ido. Mutum ya gani da wannan ido. Kuma ko ga harsashi a nuna idon wannan kuma idon gaba ɗaya fincike shi ya dawo da shi na. Na ɗauko na matsa.
Kaji ko ya ce na ɗauko na matsa. Eh, na ɗauko na matsa. Eh, da Allah idan mutum ya ce ya ɗauko ya matsa, ya ce gashi harshashi ya dawo da idan nan, ya ce sai ya ɗauko ya matsa, dan Allah kai yaya zaka fahimta? Ya ce ya ɗauko ya matsa. A kuma bidiyon da na danna ɗazu full ɗin nan, yana cewa wai idan gaba ɗaya aka kwashe, bai ce shi ya kwashe ba ya sa wani, ya ce aka kwashe idan gaba ɗaya. Amma kaga yanzu ya ce na ɗauko na matsa. To dan Allah in mutum ya ce idan harshashi ya komo da shi nan, ya ce ya ɗauko, da Allah me zaka fahimta? Idan nan ya ɗauko ya matsa, wato da ya kawo shi daidai nan kenan sai ya matsa shi ya mai da shi. Shine abin da yake cewa. Haba, kana magana da Hausa, mu Hausawa ne. Sannan ka ce ba harshashi ai ka ce ba. Shi ma mu sa ka, shin da gaske ne ka ce harshashin ko baka ce ba?
Yanzu a wani izini wai harsa, wai kaji wai harsashi 38 a kansa.
Wani harsashi 38. Da Allah haka na ce? Harsashi fa zaka ga wani fa yayi girman babban yatsa ko a tsawon sa, wani ma bai fi ba. To za a harba mutum 38 a kai, a daidai ina za su shiga? Ya san ba harsashi na ce ba.
A?
Ya sani sare. Baraguzai na ce, har na ce yan kuci-kuci. Ko ƙarfe ya
Da Allah, kalmar baraguzai. Kalmar baraguzai ya ce, bai ce harshashi ba. Eh, kalmar baraguzai da Allah akwai ta a cikin maganarsa, ni dai ban ji ba. Kalmar baraguzai ni ban ji ta ba. Amma da Allah in kun ji sai ku wannan. Amma shin mahallin niza ya ce harshashi ko bai ce harshashi ba? Dan Allah, ya ce harshashi ko bai ce harshashi ba?
Ya san ba harsashi na ce ba.
To.
Ya sani sare. Baraguzai na ce, har na ce yan kuci-kuci. Ko ƙarfe ya buɗe idan ne aka ciro shi aka ɗinke, kuma Allah ya bar da gani na. Wannan yin Allah ne. Sannan kuma har wala yau harsasan da ke ka, akwai wani likita da ya gani ihu ma ya ce ba yadda za a yi wannan mutumin ya zama yana da rai, yanzu ana nufin wannan yana da rai. Harsashi har guda kuci-kuci har guda 38 a kai sun watsu, wasu haɗa rashin ƙwaƙwalwa. To ba mu mashi guri to Allah mai rayawa shine ya raya kawai, shike haka.
To kun ga harshashi, harshashi ya ce, sai dai ya ce kuci-kuci, amma dai ka ce harshashi, ka ce harshashi, tabbas ka faɗi haka. Kuma ka ce harshashin ya mayar da idan nan, ya ce sai ka ɗauko, ka ce sai ka matsa. Kaka dole a ce kai ka da idan. Eh, ka ce kai ka ɗauko, inda ma cewa kai likitoci suka ɗauko shi, eh, suka dawo da shi nan suka matsa, to shine. Amma ka ce sai na ɗauko na matsa. To babu wanda zaka ce ka ɗauko ka matsa wai ya ce wannan. Ni duk ba wannan ne ma a gabana ba. Baraguzai ka ce me ka dai ce dai harshashi, ka ce harshashi, sa'annan ka ce ka ɗauko ka matsa ka faɗi. To amma duk ba wannan ne ni yafi bani ma takaici ba da damuwa. Inda ka ce ka fi Dr. Sani ilimi, inda ya ce ya fi Dr. Sani ilimi, eh, inda ya ce ya fi Dr. Sani ilimi, to ba matsala, mu ɗalibai ne, za mu sa ka a sikeli, za mu kuma sa shi a sikeli. Shi mun san shi yanda ake cewa wai al-ma'ruf la yu'arraf. Eh, amma tsaya dai mu sa ka.
Amma su iri ne, akwai lokacin da suka wai aka shi wai ya sa shi irin da suna su kasance a inda ba harsasai ne manya guda ta ce dun ba guda su da ina za su zauna a wani kan. Kuma idan kai ka tabbatar cewa ni da nake magana, ka tabbatar har ga Allah ni ba mahaukaci ba. Kuma lalle in kana da hankali ka san na fi ka hankali. Tunda na girme ka, na fi ka karatun addini, na kuma fi ka karatun boko. Bayan za a yi magana da bai da ma'ana.
To, gaskiya in ya ce ya fi Dr. Sani karatun boko, ba zan musa masa ba. Ƙila zai iya ya fi shi karatun boko. Shi ma ɗin fa ba wai sallama ne ka fi shi ba. Shi ma ban sallama ka fi shi ba. Amma tabbas wannan ba fage na ba ne, su 'yan bokon sa ya alƙalanci. Su ne ahalul zikir na wannan. Ni ɓangare na ni ɗalibi ne. Ka ce ka fi shi karatun addini ko? To za in sa ka a sikeli. Akwai wani waje da aka gayyace shi ya zo ya larabci, tsaya mu ji larabcinsa mu sa shi a sikeli, tsaya mu ji. Wanda ya fi Dr. Sani karatun addini ne zai yi magana. Na ga ɗan da shi a ta haifa zai iya zuwa ya ƙwace ka yau.
وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرضه صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحقيقة أنا فوجئت كثيرا لأنني جئت بالشرط ألا أتكلم. كنت تعبانا جدا، وحتى إني مصاب بوجع في الرأس. ولكن مع أنني عندما وصلت إلى الدار وجدت الإخوة جاءوا لاستقبالي بعد الساعة 5. قلت لهم آتي فقط لنبادل بديهيات فقط، بشرط ألا أتكلم. لا أدري ماذا أقول لكم. في البرنامج رأيت أنه مكتوب المحاضرة، ولكن لا يسعني أن ألقي المحاضرة الآن، خاصة إنه يصعب علي جدا أن ألقي محاضرة باللغة العربية لأنني لا أجودها.
لا أجودها، نعم.
تعودت على الكلام باللغة المحلية وفي بعض الأحيان باللغة الإنجليزية التي من الأسف الشديد عندنا هي اللغة الرسمية. ولكن حاول دار الحكمة بحكمته أن يأتي إلى المنصة لأتكلم بحيلة، أقول بحيلة أي الحكمة مع حيلة. أنتم تعرفون جيدا أن قارة الإفريقية قارة محرومة، محرومة بمجال مختلفة.
Maza.
وقارة التي يعرف أن الآن في عالمنا اليوم
Maza.
الثروة الذي في العالم كله.
Na'am. Maza, maza, maza.
يقولون أن نصف ثروة العالم في قارة إفريقيا. لذلك الطامعين في كل المكان يواجهون إلى إفريقيا.
الطامعين يواجهون، نعم. Maza.
1800 لا أتذكر 34.
نعم.
كان ما سموه بتفريق الإفريقيا. مع الاسم للأسف الشديد أن القارة اسمها إفريقيا من الفرقة. قاموا بتفريق الإفريقيا، فرقوها فيما بينهم، بين دول أوروبا على رأسهم بريطانيا وفرنسا، إيطاليا، ألمانيا.
Kai. Ko iyaka nan ma Ibrahim Zakzaky, ko iyaka nan mun gama. Barnar da kai ta larabci a baya, na ga ɗan shi'an da zai hau ya zo ya kare ka. Daki daki zan ringa bi, gaba gaba. Wallahi da Sibawaihi yana nan, ƙila sai ya haɗi zuciya ya mutu saboda ka kashe shi. Saboda ka kashe Sibawaihi, ka kashe shi ya mutu. Wai larabci wai kake nan, a haka ka fi Dr. Sani ilimi. Na ga ɗan shi'ar da uwarsa ta haife shi zai zo ya ƙwace ka a nan. Mai ilimi wanda ka fi Dr. Sani. Dan Allah, duk ɗan shi'an da zai iya ƙwatarsa a wannan shirman, ya tsaya yana ta comment ya ƙi ya hau, Allah ya tsine masa albarka. Ina ganin ku da rawani ga ku a nan. Duk ɗan shi'an da zai iya kare wannan tantirin jahilin a matsayin malami, wai ya fi Dr. Sani ilimi na addini, duk ɗan shi'an da ya ƙi ya zo ya kare shi a ilimance yana kallo na, Allah ya tsine masa albarka. Ba matsala, ya fi shi karatu, ku hau. Shi yasa na ce ni matsalar ko an ce kaza, an ce kaza, ko ka ce kaza, ko baka ce kaza ba, duk ba wannan ba ne. Wannan ba matsala bace ta karatu. Abin da yake akwai shine matsala ta karatu. Da wannan kake cewa kafi Dr. Sani ilimin addini, da wannan abin, wannan larabcin ko kashi kai in ana siyan larabci da kashi ba za a siyi wannan surutun da kai ba wallahi. Amma na ga ɗan shi'an da ya haifu ka haife shi zai iya zuwa gabana da wannan larabcin. Ni ban san da Allah da wani yare ma yayi magana. Kaga ni ba ɗalibin larabci ba ne, ɗalibin shari'a ne ni, shari'a na karanta. Amma cikin larabcin da na karanta a karanta shari'a, wallahi ko da mabiyin ɗan shi'a ɗan gidan Sibawaihi ne ya zo nan, wallahi bai isa ya ƙwace ka ba.
Wallahi bai isa ya ƙwace ka ba. Da haka kana ji, a gurguje ba sai na tsaya nan wani abin nan ba, kana ji? A gurguje ba sai na tsaya wani surutu ba, duk ba wannan ba. An danna, in ma ka ce harshashi jama'a sun ji, in ma baka ce ba sun ji, sa ya alƙalanci, wannan ba shi ya shafan ba. Sa'an nan cewa ka ɗauko idan harshashin ya dawo da idan nan, ka ɗauko ka matsa, in jama'a sun ji ka faɗi sa ya alƙalanci, in ma ba su ji ba ƙarya aka yi ma sa ya alƙalanci. Amma duk ba wannan ba. Da kace ka fi Dr. Sani ilimin addini, yanzu nan na danna kawai larabci kai kake a nan ko? To da Allah, in kana da ɗa ko jika ko ɗalibi ɗan shi'a da ya haifi yake takama kai babansa ne ko kai shugabansa ne, limaminsa ne, ya ƙi ya zo ya ƙwace ka a nan, Allah ya tsine masa. Daki daki, gaba gaba, duk inda ka ɓata larabci sai mun bi daki daki. Wallahi kuma ni ba ɗalibin arabiya ba ne, amma daki daki za mu bi. Ana musabun daki daki za mu ringa sawa. Shi yasa da Allah 'yan shi'a ku hawo, ku hawo ga Zakzaky a fefe. Ni wallahi tuntuni ni ban ɗauke ka a matsayin malami ba wallahi. Kuma hatta 'yan shi'an da a ce za su yi wa kansu adalci, wallahi kai ba malami ba ne. Inda a ce za su yi wa kansu adalci, ƙila ina jin sabiƙa ce ta sa ƙila aka sa ka a shugaba. Sabiƙa ce ƙila sanda aka kawo kwangilar shi'ancin, su masu karatun ba su karɓa ba, kai kuma ka karɓa. To tunda kai ne farko, kai ne ka karɓi kwangilar, to sai aka sa ka a matsayin shugaba, amma ba a matsayin malami ba. Amma yadda suke ma kallo, malami suke ma kallo. Ni wala ban taɓa ma kallon malami ba wallahi, tunda uwata ta haife ni har na shiga makaranta ni ban taɓa kallon Zakzaky a malami ba wallahi. Kawai yanda nake kallon ka a shugaban 'yan shi'a, amma ban taɓa ma kallon malami ba wallahi, ni ban taɓa ma ba. Amma haka kace wai ka fi Dr. Sani ilimin addini ku, to shikenan ba matsala. Da Allah 'yan shi'a ku hauro, ina kallon ku da rawani a sama. Duk wanda bai hauro ya zo ya kwaci Zakzaky a fefe ba, yau za mu sa shi a fefe, auna shi zabi. Shi ya ba da sikelin auna shi, shi ya ba da sikeli, ya fi Dr. Sani ilimi. Ya fi Dr. Sani ilimi, shi ya ba da sikeli. In kana ɗan shi'a ka hauro daki daki, in na danna shi ya faɗi sai ka gaya min inda ake cewa haka a larabci, inda ake faɗin haka. In na danna shi ya faɗi. Ya na ga wani ya fara kira. Za mu ɗau wannan. Idan ɗan shi'a ka hauro daki daki za mu saka, amma da Allah ka kai taƙiya, ka zo ka ce kai ɗan shi'a ne. Nan ka zo ka ce kai ɗan shi'a ne. Amma da Allah an kawo ka kai taƙiya da Allah, kawai ka faɗi ka ce kai ɗan shi'a ne, sai mu sa shi Zakzaky a fefe. To ga wani yayi kira kuma da yayi kira na yi kiransa bai ɗauka ba. Ga number waya nan da Allah zan sa. Ga number waya nan zan sa. Da Allah 'yan shi'a ku zo ga Zakzaky a fefe. Ya fi Dr. Sani ilimi. Zakzaky a fefe. Zakzaky a fefe ya fi Dr. Sani ilimi. Ya fi Dr. Sani ilimi. Zakzaky a fefe. Zakzaky a fefe 'yan shi'a. Zakzaky yana larabci, malamin addini yana larabci. Allah ya sa mu dace. To ga wani nan. Assalamu alaikum. Na'am bar.
Malam, barka da yamma.
Na an wani lafiya, ya gida, ya ibada?
Lafiya alhamdulillah. Alhamdulillah wallahi.
Na'am, kai ɗan shi'a ne?
Ba dan shi'a ba ne malam.
To.
Wata 'yar wannan saƙo zan dan bayar.
Ya danganci kuma karatun da muke saƙon.
Hello?
Muna jin ka fa.
Eh, ya danganci karatun da ake insha Allah.
To ana jin ka.
Hello?
Muna jin ka fa, ana ji.
Hello?
Muna jin ka fa. To. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na barka da an lafiya.
Lafiya galau.
Na'am, Kai dan shi'a ne?
Alhamdulillah. Ni Alhaji Ali sunana, ina kira daga Port Harcourt.
Eh, nace kai dan shi'a ne Alhaji Ali?
A ni ba dan shi'a ba ne ba. Wato dan ƙarin haske na so in nake so in yi sai sa ne kira.
Eh, ba matsala, i ƙarin haske.
Wato maganan da ya faɗa ya ce ya fi dokta ilimin addini.
Na'am.
Ai shi ma bai bambance ba, dan addininsa daban, addininmu daban. Ya bai da ya ce addinin musulunci sai in ce to a nan ne za mu masa raddi, amma tun da ya ce addinin kiristanci ma addini a wurin su. Shi shi'a addininsa daban, ahlus sunna addininsa daban, mu musulunci ne addinin mu, su kuma addininsu daban. Saboda haka dan ya ce ya fi shi a ilimin addini, addinin su ya fi shi, amma in dai na musulunci ne kam daman ba wani. Saboda shi dokta shi ilimin addinin musulunci yake da shi, ba na wani addini ba. Saboda haka abin da yake faɗa wannan sai sa yana wawantar da hankalin mutane ne, yana wannan ɗinsu. Amma kuma ba haka ba, zancen ai abin da ya faɗa ɗin shi dokta da ya mayar ɗin ai hakan ya faɗa, ba wai ya canja masa magana ko kuma ya masa wani abu ba ne ba. To saboda haka Allah ya ƙara ilimi, kuma Allah ya ƙara mana imani da tauhidi.
Amin, amin.
Kuma Allah ya ƙara dokta imani da ilimi, kuma Allah ya tabbatar da shi a digadigansa.
Amin, amin, amin. Jazakumullahu khairan. Na'am. Ita wannan gaban ma da kun barta kun ko kun yi alƙalanci. Gabar da ya sa shi a sikeli da muka yi shine ta ɗan fi wannan ɗinmu, saboda kaga mu ɗalibai ne. Gabar da tafi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Mala Alkanawi.
Akarmakallahu, kai ɗan shi'a ne? A wai ma'ana kana ji shek, wato Zakzaky muka sa a fefeto idan 'yan shi'a sun ƙi zuwa ko sun kasa ƙwatarsa, to kaga ya kamata kenan sai mu ba da fage ko wani zai sa ma rigarsu.
Wallahi sai da sa ni zan sa rigar ma. Wato zan sa rigar. Ka san wani abu Mala Alkanawi, ni na sa rigar shi a yau.
To amma wallahi malam ba za ka iya ƙwatarsa ba. Ka ji larabcin da yi kuwa?
Wata da ya ka ji, ai adalci zan yi, adalci zan yi.
To ana jin ka.
Mala Alkanawi, gaskiya abin da zan faɗa. Dan dai ba wata wayar a hannuna, amma ina da wasu videos wanda Zakzaki aya Alkur'ani ma gaskiya bai iya janta ba. Aya Alkur'ani. Wallahi ba yanda za a iya ja maka aya ta fita lafiya. Kaga wannan ko shine ilimi. Sannan abu na biyu, na ji wanda yake kola na baya yake ilimin addinin shi'a ya fi dakta, ba ilimin addinin musulunci ba. To a nan ma ni ina da magana. Wato matsalar da take faruwa, shi kansa ilimin addinin shi'a din Zakzaki bai san shi ba. Wallahi bai san shi ba.
Gaskiya ni ma zan yadda, ni ma zan yadda.
Ko ni idan muka zauna da Zakzaki akan ilimin addinin shi'a, wallahi sai ya sha ƙasa. Saboda akwai wasu abubuwan da ma yana karanta su baya fahimtar su.
Ka san ya taɓa cewa shi baya iya karanta littafi in ba da wasali ba.
Lokacin da na same shi
Uwa na so na ji shi ban wannan ba dai haka.
Ya faɗa haka, ya faɗa haka. Kuma abin da nake so ku gane, ka gane ko?
Ya faɗa ya ce a cikin abin da kasa ya ce inni la ujidul lughata arabiyya.
A ba ka fece ba.
Ce baya iya baya.
A akramaka Allah, ba haka ya ce babban masa yanda ya faɗi. Cewa yi li'annani la ujawwidaha, haka ya ce. Ban masa inda ya ce malam kakka yawa kakka canja masa.
To yawwa.
Eh.
To a wai ai gyara masa, gyara masa.
A'a ba shi yanda ya faɗi ai malam, yanda ya faɗi ya ce li'annani menene la ujawwiduha, wala haka ya faɗi.
Wala ka ga a larabcin nan, to a larabcin nan da ka sa nasa fa ko? To a larabcin in gwal miƙa mata wannan. Ka ce ta haɗa.
A akramaka Allah, akramaka Allah.
A larabcin da ta sa, ka gane ko?
Eh.
A larabcin da ka sa nan fi gyara gyara wanda in za a feɗe gyararrakin, na kalli gyara wajen guda 15 a ciki. Guda 15 a ɗan wannan kiɗa da ka sa larabcinsa. Wallahi gyararraki ne guda 15 wanda ko shi in aka gaya masa ya san gyara ne. To yanzu ka gaya min, idan yana nufin addinin Shi'a, addinin Shi'a galibi da larabci.
To ina jin an yi kiransa a waya, wani ya kira. To ga wani nan ta yi ɗan shi'a ne, na ga yana ta kira fa. Ku bari a ɗauko wani. Ku bari a ɗauko wani. Zakzaky a faifan ilimi. Ni wala ban taɓa masa kallon malami ba wallahi. Kawai ni kallon shugaban 'yan shi'a ni nake, amma ni ban taɓa masa kallon wallahi, kuma da gaske nake, ba wai a'a ina faɗi ba ne. Amma wai ya fi Dr. Sani ilimi ma duk da hakan ma. Ko ni ɗalibin wallahi cikin ɗaliban Dr. Sani. Wallahi cikin ɗaliban Dr. Sani. Ni ba zan ce ni na mataki na nawa ba ne, amma ni na can ƙasan ƙasa ne. Wa alaikum salam, barka dai.
Malam, barka da yamma malam.
An wuni lafiya, ya gida?
Lafiya alhamdulillah. Ai ni malam kafin aje ga fin dakta ilimi da Zakzaky yake magana, amma fara ajiye harkar koyarwa ma a faranti, ajiye ta a faranti, wani littafi ya koya, suwa ya koya, wace shekara ya koyar.
Eh.
Ko littafi ɗaya Zakzaky bai taɓa koyar da mutane daga farko har ƙarshe ba.
Kai.
Saboda haka ba idan aka yi magana ilimi za a yi magana koyarwa, idan karanta ya yi, a ina ya samo takardar karatu, ina ya samo shaidar karatu, a ina ya karatu. Idan kuma ilimi ne na koyarwa, suwa ya koyar, wani littafi ya koyar. Saboda haka ya abin a bayyane yake, a bayyane ma yake kafin ma a zo magana iya larabci ko magana iya wani abu, kowa ya san bakin Zakzaky yadda yake.
Kai. Ka san da yake yawanci 'yan shi'an ba su da hankali, su ne masa ai makauniyar biyayya ne.
Saboda haka ai malam,
Shi yasa sai su yarda da abin da ya faɗi. Allah sai su yarda.
ai ba ma to ai malam asasin aqida shi a daman da tunani ake tafiya ba ilmanta ba. Shin ya za aminci ake bayarwa sai a yadda da kai kawai inna rudududu haka? Ba wai ina hujja take, ina dalili yake, ina karatu yake ba, a'a kawai naɗi ne nan ana naɗa ka kawai sai a bika a tafi a bika da malam. Ai ba ilmanta ke tafiya ba shi, ai makauniyar biyayya ake yi ta jahilci ai ƙwarai da gaske.
To Allah ya sa mu dace.
Wannan shine shi yasa daman Zakzaky yana magana ne da irin masu tunaninsa. To duk yanda ya magana a gaban masu ilimi to sai a samu matsala. Duk inda ka ji Zakzaky ya yi magana an yau kansa, to a gaban masu ilimi ya yi ta. Da zarar ya yi ta ne yake zama lafiya a gaban mutanensa, zai yi ta a yi mai ihu, a yi mai komai, ko a gaban yan uwansa. Idan ya yi ta sai ya zauna lafiya, amma muddin zai yi ta a gaban wanda ya karatu, ya san addini, ya san Qur'ani, ya san hadisi, to a nan fa Zakzaky zai faɗo. Kuma dole ba za a iya ƙyale shi ba, tunda su a ganin su duniya tana kallon mai ilimi ne ya magana, kuma zai zo ilimi hawan kawara. Lalle babu shakka Zakzaky yana shi kansa ya san ya kawo abin da yake ɗan uwansa ya gaya wa kawai domin su ji iya su, ya yi bajinta a gabansu da ɗalibansa, to kuma sai ya zama na abin ya fito fili an ji.
Allah ya sa mu dace. Ni wallahi abin ji Allah san da yana faɗi ji nake haka, wai wannan kuwa ko ya sha wani abu ne.
Wannan shi ne.
Allah ina ganin to anya ko yana cikin hayya ko dai a mafarki yake faɗi.
A hayyacinsa yake faɗa. Inda aka samu matsala bai yi tunanin ko bai tunanin abin za a yaɗa wa duniya ta ji haka ba, ko ya yi tunanin idan an ji za a ɗauka shirme ne a yi shiru. To shine bai tunanin za a sa abin a faifan hankali a tace a ga me ilimin ba. Da ya yi wannan tunanin ba zai faɗa ba. Ai yana da lissafi, yanzu ne lissafin ya ƙwace masa. Ai Zakzaky yana da wayo da lissafi, idan zai magana kwacewa ya yanzu wannan abin ya fito fili, ai ake nema a auna ilimin nasa malam. Amma Zakzaky yana da wayo, yana da lissafi, in zai magana Zakzaky yakan hangen me za ta je ta dawo. To a nan lissafin ne ya ƙwace masa, ya ɗauka ina tunanin mai kyamara bai shawara da shi zai yaɗa ba.
Okay.
Shi yasa abin ya taka bakin farantin nan nasa da kansa. Amma maganar gaskiya shi kansa Zakzaky ya san a ɓangaren ilimi fanko ne.
To amma wai ya fi Dr. Sani ilimi.
Malam dan Zakzaky hatta a'a, ai shi da kansa da ya faɗa ya san ba haka ba ne na. Duk kansa da ya faɗa, shi kansa da ya faɗa ya san ba, kawai dai ba a san a kare ta furfura ne, amma ya san ba haka ba ne, mu mun san ba haka ba ne, shi ya san ba haka ba ne, mu mun.
To Allah ya sa mu dace. Da Allah 'yan shi'a ku zo dan Allah, wallahi a fefa na ɗora Zakzaky fa akwai masu rawani da na ringa kallon ku, ku ji tsoron Allah. Ku faɗi gaskiya dan Allah, akwai waɗanda na gansu masu rawani. Wallahi na gan ku kuna yawo masu rawani, na gan ku kuna yawo zamana a nan, dan Allah ku zo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke magana?
Kana magana da Muhammad Ayatullah daga Kano.
Okay, Malam Muhammad Ayatullah, kai dan shi'a ne?
A ni ba dan shi'a ne, ni sunni ne, Allah ya sauƙi.
To amin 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 amin. Yawa muna jin ka.
Ya shek ba da farko dai ina maka fatan alkhairi ya bayan saduwa.
Wallahi alhamdulillah, ni ma ina amsawa.
Allah ya sa albarka. Nace malam, wato akan abin da kake magana.
Na'am.
Wato shi Zakzaky ai ka san damsar kwali ne. Ko bayan damsar kwali ne, ilimin ma da yake faɗa cewar ya fi dakta, ai ba wani ilimi ba ne, ilimin karanta jarida da tatsuniyoyi na ƙarya ne. Amma wallahi ko ilimin shi, amma wallahi dakta ya fi shi. Dalili na anan ko shi ne sanin rabe-raben shi'a da ainihin fayyace mai sunna da fayyace mai gaskiyar lamari da sanin tarihinta. Ai ba duk wanda ya san wannan ilimin ai ba zai shi'a ba, sunna zai zo yi. Amma shi saboda rashin sanin ilimin shi amma bai yi ba, bai san ma ya shi'a take ba, shi sa ya faɗa cikin san zuciya. Amma wallahi dakta ya masa nisa a ilimin shi amma kamar sama da ƙasa. Kuma da kuke wallahi almajiran kuma wallahi sun fi shi ilimi, sai dai in ba za a zauna ba. Saboda haka wannan kawai kamar ɗan uwa abin da ya sauka ne wanda ya faɗa yake cewa kawai yana son ya burga ne ya burge jahilai masu irin tunaninsa kawai shi. Amma wallahi kamar sama da ƙasa haka dakta ya masa nisa ta kowane ɓangare a ilimin. Amma ilimin shan taba ne da kuma ilimi na karanta jarida, to wannan aji jaridan ma irin nasu na can, amma wallahi ba wai wannan ba. Wannan shi ne dan abin da zan faɗa. Ma ina maka fatan alheri kuma a gaida Usman da shi da ƴan uwa da suke Ghana.
Insha Allah, jazakumullahu khairan. To har yanzu dai gashi muna nan. Muna nan, muna nan, muna nan har yanzu. Ya faɗa abubuwa ma ya ce ma duk bai faɗa ba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, barka dai.
Alkanawi, ina gaisuwa, barka yawa haka.
Malam Idris, an wuni lafiya, ya gida, ya wajen?
Alhamdulillah, mun gode ma Allah. Na'am.
Kai dan shi'a ne?
Ina so in dan koma dan baya kaɗan game da maganin da Zakzaky yayi, duk da na ga kaman ba ka so a ɗauke shi da muhimmanci ba. Amma dai muna iya ganewa duk sadda mutum ya faɗi ƙarya, to yana nuna wa mutane waɗanda suke bin sa su gane tun da in dai mutum zai iya irin wannan ƙaryan, abubuwan da yake faɗa musu guda nawa ne suka zama irin wannan ƙarya. Saboda kaga a wannan munasabar ya yi amfani da wannan daman ya ci mutuncin da Professor Sani, tunda Professor ne yanzu. Kuma na san shi ba Professor ba ne a Zakzaki. Ya yi ƙoƙarin nuna cewa ya masa ƙarya, to kaga dole mu fito da abin mu nuna cewa ba ƙarya aka yi ba. Ya nuna, ya faɗi cewa an harbe shi ko ba an harbe da harsasai.
A ka kawai an sa hasashen da suka shiga ka, kamar ina kotun maganar sa. Sannan a sai ƙananan hasashe kamar da ya canza ya ce baraguzai, babu yadda za a yi in ma baraguzan ne ce wanda bai faɗa haka ba su shiga kwakwalwarsa, ƙarƙashin ƙwaƙwalwa ya ce ba aka cire ba tare da an yi harbi ba, babu yadda za a yi. To kaga wannan ƙarya ce tsagoro wanda aka auna ta a sikeli kawai ya cancanta a ce abin da ake kira wato me ake nufi. Wannan ya isa ya nuna wa mutane cewa mutumin da zai iya wannan maganan ko yana rudewa yayin da yake magana, kaga bai cancanta ya riƙa sa mutane akan wata akida da ba daidai ba, ko kuma a'a yana yin ƙarya. Sannan magana na biyu na ƙarshe shine muna roƙon 'yan jama'a, domin na ga lokacin da aka fara saka wani abu akwai wanda suke yi wani comment suna cewa ba adalci ba, ba kaza ba ka ta sami ma'anar adalci tukuna. Shi yanzu da ya ce ya fi Dr. Sani ilimi, adalci kake so kai yanzu, shi yasa takardu ne ya rubuta. Mu muna so mu auna ilimi ne a hankali, wato a ilmance takardu nawa ne Dr. Sani ya rubuta, shi kuma nawa ya rubuta. Ko mun ji Dr. Sani yana larabci, shi nashi larabci yanzu ana Dr. Sani ya kai a me ya fi shi ilimi? Kuma turancin Dr. Sani na kwanan duk da ba malamin turanci ba ne, ba za mu auna abin ta ɓangaren turanci ba, sai dai mu auna ta ta ɓangaren ilimin addini. Na daidai a wannan larabcin da ka saka babu wanda zai yadda cewa duk wato Zakzaky ya fi Dr. Sani ilimi. Kuma shi ne magan shi adalci yana kallon ka yanzu ya san ba haka ba ne. Kuma dan shi a kamar yadda kace duk wannan shi a da ya koma gefe ya ce zai raddi, ko kuma ya koma gefe ya ce zai zagi ko wani abu, a'a bai mana adalci ba. Kuma kamar yadda kace Allah ya tsine masa, ya zo yanzu nan ya kare shi. Yanda suka kasa kare shi a nan wurin, to ba adalci ba ne su koma gefe su yi wata maganar. Kuma muna fahimtar cewa duk wani wanda yake bin shi'a kullum in ka zo ka zauna da su akan wata matsala da haka suke, in dai aka samu shuba nan ne za ga suna ta kumfan baki, amma magana da za a raba zare a bawa a zauna a yi magana ta hujja, wallahi gudu suke. Da haka karin cika ku da surutu. Na gode, Allah ya sa a yi program lafiya a gama, kuma farin ciki da wannan program ne.
Amin, jazakumullahu khairan, jazakumullahu khairan. To in shi'a kamar yanda nake gaya muku, wanda shi ma Malam Idris ya ƙara maimaita muku, fitowa za ku yi da Allah, Allah ya sa ku zo. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na'am, barka dai dan uwa.
Malam Alkanawi, ina maka alkhairi.
Na'am, ni ma ina amsawa dan uwa, kai dan shi'a ne?
Ah, astaghfirullah, malam kai, malam kai, malam kai gaggawa, astaghfirullah.
A wai ai saboda kana ji, saboda muna so ne su zo, na gansu da rawani a nan a gefe. Ina jin abin da ya firgita su suka koma shine larabcin Zakzaky da na danna. Ina jin wannan ne yasa suka firgita. To ai shi yayi.
Malam, ni babba abun da yasa na dan kira nake so dan yi magana.
Na'am.
Wallahi akwai wasu waɗanda su suna ikirarin suna bin shi'a. Wallahi ba su ma san addini ba kwata kwata malam.
A daman wanda yake shi'a ina ya san addini.
Na yi magana da wani ɗan shi'a malam, da na zo na ina magana da shi, sai na zo na fahimci abun da shi duka kwatance kwatance ne, har yake bani wani relevance in cewa wai mahadi, wannan mahadin da suke magana zai bayyana ba, wai zai ne mahadi, wai zai ne zai kawo gyara a ƙasar nan, wai wayannan malaman ba abin da su yi.
Assalamu alaikum, akramakallahu.
Na'am.
Afuwan, saboda kada ka ɗan sauka daga kan topic ɗin, ka san mu ɗalibai na usulul fiqh muna mutunta mahallin niza.
Haka ne malam.
Eh, shi yasa Allah ya saka da alkhairi. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da yamma.
Ya gida, ya ibada, ya wajen, ya Kano?
Alhamdulillah malam, ya ƙoƙari.
Wallahi alhamdulillah, kwana biyu.
Alhamdulillah malam, wallahi ya al'amura.
Alhamdulillah.
Masha Allah. Malam, ai ba za su zo ba gaskiya, tun da dai dama ai magana ce ta shugabannin makaryata. Wannan kaɗan ne daga cikin aikinsa.
Amma fa ya ce ai harshashi fa, amma ya ce shi ba harshashi ya ce ba.
Duk na ji abin malam tinti. Ai ƙarya ce dama ya riga ya saba.
Sannan ya ce shi harshashin ya mayar da wannan ɗinsa nan, sai ya ɗauko, sai ce ya matsa.
Malam, na kai shekara 5 akwai gidan rediyon tarayya Pyramid FM. Hello?
Na muna jin ka.
Tare da ni?
Eh, muna ji.
Akwai gidan rediyon tarayya Pyramid FM.
Na'am.
Sai da na kai shekara akalla 5, duk ƙarfe 5 na yamma sai na saurari tafsirin Zakzaky.
Na'am.
In ban da ƙarya da cifka da warwara, babu abin da za ka ji. Sai da shi a gurinsa wannan ba ta kai ƙaryar da zai ji kunya yin ta ba ma. Sun ɗauke ta dama ita ce addinin su.
Allah ya shirye su.
Allah ya ba mu dacewa mana.
Amin, amin.
Amin, Allah ya saka.
Amin, jazakumullahu khairan. Wallahi ɗan shi'a muke ta nema. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malai, na wuni?
Na'am, an lafiya, ya gida, ya ibada?
Alhamdulillah, ya ƙoƙari. Rigakafi malam, ni ba dan shi'a ba ne, ahlus sunna ne salafi.
Ah, yawa, to saboda daman ai farkon tambayar da muke fara yi kenan.
Eh, shi yasa ni ma na yi rigakafi. Ya ƙoƙari?
To wallahi alhamdulillah.
Ya gana, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, kuma Allah ya saka muku, jazakumullahu khairan.
Malam, ni tahaddi na ga yan shi'a.
Eh.
In sun isa ko kuma me wace ibara ce zan yi amfani da ita, in sun isa malamin su, duk da dai ba abu ba ne mai yiwuwa ya iya karanta Bughiyatul Mushtaq fi sharhi risalati wanda malam ya rubuta, in ya iya fitowa ya karanta wannan littafi daidai, to mun yadda ya bi Dr. Sani ilimi.
Ni wallahi kana ji, Allah ne ya sa mu dace.
Ba ya rubuta ba, ya karanta daidai, to mun yadda ya fi Dr. Sani ilimi.
Gaskiya ba lallai ya iya karanta ba. Gaskiya.
Ai malam ba zai iya ba.
Shine daidai.
Mutumin da bai iya karatu ba sai da wasali, kuma ka san malam mai karatu ba wanda zai ma kwaba a karatu kamar wanda zai bai iya karatu ba sai da wasali. Ya fi kowa kwaba a karatu.
Kaga ko da ai wasalin aka yi ma aka tafka shi ma in ya zo tafkawa zai.
Shi yasa ma ta inda ma zai fi kwaban kenan, wai wannan shine zai in ba dai addinin shi'a dai da kawai faɗin magana a kai ba ilimi ba, ta yaya za ka kamanta kanka da wanda kai ka san cewar a zuciyanka ma ya fi ka?
A'a, ka san da yake su 'yan shi'a tun da yawancin su jahilai ne, ba su san me ilimi ba, to yana ganin zai ribace su da wannan.
Sai ruɗe su da wannan. To tahaddi gare su, malamin su ya fito ya karanta wannan littafi na Dr. Sani daidai, mu mun yadda ya fi Dr. Sani.
To kun ji 'yan shi'a, tahaddin da aka yi muku, sai ku gaya wa shi Zakzaky sai ya fito. To ga wani nan, Allah ya sa ɗan shi'a ne kai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salamu.
Barkanka dai.
Awon lafiya.
Alhamdulillah. Na muna jin ka, kai ɗan shi'a ne?
To, Allah ya kiyaye. Ina ta mama an dai topic ɗan shi, Allah ya raba mu da zama ɗan shi'a, sai an jima, amma topic ɗan shi'a kake, sai an jima.
To sai an jima, baka saurari topic ɗin ba shi. Assalamu alaikum.
Na'am, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, barka dai.
Yawa, barka da Alkanawi.
Na'am, barka dai, an lafiya.
Lafiya kalau, ya kake, ya karatu?
Wallahi alhamdulillah.
Kai, wallahi Alkanawi, ni mamaki na yi, wallahi tallahi. Kai, yanzu na yadda lalle shi'a ba su da jagora. Kai, Afirka gaba ɗaya ma ya kamata kowa ya bar ma shi'a gaba ɗaya ma, saboda wannan ai ya tona musu asiri.
Allah ko.
Eh.
Larabcin da
ka ga fa larabcin da ai ko ni san yi wannan larabcin ma sai kure shi.
To wallahi ai ya ce ai bai iya ba.
To kai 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 kai, kuma ka ji fa wai shi ya fi dakta ilimi fa. Wai ya fi wai kai, inna lillahi wa inna ilaihi. Kai, kaga fa in gaya maka yanzu yan shi'a fa
In dai sun yadda lalle malamin su malami ne, ai to ai fitowa ya kamata yi.
Gaskiya ne.
In dai sun yadda jagoran nasu ya haihu, to fitowa ya kamata yi. Haba don Allah. Wallahi ni na yi mamaki ma ne ma da shi kai Alkanawi anya wannan ba shi da matsalar ƙwaƙwalwa kuwa.
To gaskiya akwai alama. Ni ma gaskiya akwai alama. Ina jin ya sami ikhtilat. Yanda nake kasan ana samun ikhtilat saboda shekaru. Dan shekarunsa sun ja. Nan kamata yi su kulle masa baki ya daina magana gaskiya. Tunda zai faɗi abu kuma ya zo ya ce bai ce ba. To kaga inda ana so a tsara addini irin waɗannan masu ikhtilati, to kaga ya kamata a riƙe su su daina magana, a rufe musu baki saboda kada su jefa mutane rami.
Yanzu dan Allah shin mabiyan shi suna da bakin magana kuwa?
Eh to suna da shi idan sun sami ƴan uwansu jahilai, amma a nan dai ba lallai suna da na gansu masu rawani suna nan. To tunda na danna larabcin nan nasa na ga kowa ya fece sun ƙi su zo.
Ai gaskiya ne, dole tun da ka kulle, ai ka ma kulle ƙofar ma abin nan ma kenan. Yanzu wani ƙofar za su biyo su shigo.
To ba ya fi Dr. Sani ilimi ba? Ni yanzu wallahi in Dr. Sani yayi larabci, wallahi zan iya zama dan kare larabcin da yayi. Wallahi zan iya zama dan kare larabcin da yayi, in kuma kuskure yayi zan ce eh a nan yayi kuskure. Dan zai iya, amma akwai kuskure na rashin iyawa, na ban iya ba kwata-kwata. Akwai kuskure na sabqul lisan, saboda shi al-insanu mazannatul khata'i ne shi.
Haka.
Kullu bani adama khata wa khairul khata'in at-tawwabun. Zai iya kuskure dan in dai mutum ne shi, amma akwai kuskure na ban iya ba. Akwai kuskure a'a kila harshenka ko tunanin wani abu ko sabqul lisani ka faɗi wani abu.
Kai anya kuwa zazzagin ga ba dan ba ne na iya ba ne.
Eh to
Alkanawi baka mamakin abin da yin nan, kaga na farko yayi ƙarya, na biyu ce ba kuma ga larabcin shi gasa kuma kai ni na ma rasa ma ko me zan ce ne. Anya ma ya san kunya kuwa.
Ka san da yake yanda ka san, to ban dai sani ba.
Wallahi kaga na saurari Malam Anas, wato da ya sa maganganun da ya yi ya kuma sa ya canza magana, shi kanshi ke warware kanshi fa, shi Zakzaky din. Subhanallah.
Allah shirye su.
Kai. Amin amin amin. Alkanawi na barka, a futa lafiya, tashi lafiya.
Amin, jazakumullahu khairan. Akramaka Allah, malam Kakisi ɗan shi'an nan fa sun ki zuwa fa. Kai ne na ƙarshe tunda sun ƙi zuwa. Wa alaikum salam.
Alkanawi sun ƙi zuwa?
A wallahi sun ƙi zuwa, kai ne na ƙarshe, sun ƙi zuwa.
Wani ne ya kirawo ni ɗazu shi sa waya ta sai ta katse. Wato abin da nake so na faɗa malam Alkanawi.
Eh ina jin ka.
Wato kana ji Abu a cikin wannan kadiyar da shi wato Zakzaki ya faɗa.
na ci gaba, ina zuwa.
Dan abin da ya sa wato lokacin da na saurari Zakzaki da yana faɗan wannan, yana cewa na fi in hankali ne na fi ka hankali, in ilimin addini na fi ka ilimin addini. Wallahi sai na tunanin ya samu taɓuwa a kwakwalwarsa, sabida kamar yadda ya bayani da kansa cewa wato ɓaraguzai ne suke cikin kwakwalwarsa, tun duk da ya warware kansa. Kaga na farko in ba wanda ya samu taɓuwa ba, ga abin da ka faɗa ka sai harsashi kuci-kuci. To harsashi dama kala-kala ne, kowace bindiga da ka sani akwai irin harsashinta. Akwai harsashi mai girma, akwai ƙarami, akwai matsakaici. To da ya faɗi cewa harsashi, sai ya zo ya ce wai shi ɓaraguzai, ya ce bai ce harsashi ba. Da aka sa shi ya yi bayani sai ga shi harsashi ya fito ƙarara, ya maimaita harsashi a cikin iya ɗan kilif ɗin har sau uku.
Kaga ya faɗi harsashi. Sai kuma gashi muka samu bai ce ma baraguzai ba kwata-kwata, ma bai yi magana baraguzai ba. Yanzu ne yake magana yawai cewa yi baraguzai. To kaga wanda jagoransu ya zama irin haka, wallahi ya kamata su yi masa murabus. Wallahi ya kamata su yi masa murabus, saboda me? Zai zo ya faɗi abu daga baya kuma in sun zo sun tume shi ya ce bai faɗa ba. Ya samu cikakken ikhtilafi. Saboda haka duk abin da yake abin nan, kaga babban ikhtilafin da ya samu, kaga bai taɓa wannan gangancin ya kalli Dr. Sani ya ce ya fi Dr. Sani ilimin addini ba. Bai taɓa wannan gangancin ba. Sai bayan ya samu wannan ikhtilafin sai ya iya fitowa ya ce wai ya fi Dr. Sani ilimi. Kaga wannan akwai hauka a ciki. Shi yasa ni yanzu ma wai mu yi comparing ɗinsa da Dr. Sani kuskure ne ma. Saboda Larabawa suna cewa alam tara anna saifa yanqusu qadrahu idza qila inna saifa amda min al-asa. Baka ganin cewa ka rage wa takobi girma da martaba idan ka ce takobi ta fi a sanda kaifi? To saboda haka gara mu ƙyale shi. Tabbas Zakzaki ya samu matsala a ƙwaƙwalwa, ya samu matsala wataƙila. Ya kamata yanzu abin da ya kamata idan su kai shi Dawanau, in a nan Kano za su kawo shi, mu za mu iya sawa a baki Dawanau. Amma magana ta gaskiya ya samu matsala. Gaskiya an samu matsala, sabida mutumin da gashi ka faɗi abu kuma ka dawo ka ce baka faɗa ba, kaza ka ce, kuma ba a jima fa da yin waɗannan abubuwan guda biyu ba. Da a ce an ɗau shekara sai a ce mantawa yi, amma ka maimaita ka ce kai baraguzai, kuma da muka koma wajen maganar ka ta farko baraguzan ma baka faɗa ba. Kaga kamata yi mai masa addu'a, Allah ya shirye shi, Allah ya ganar da shi. Sannan dama idan kuma yana sane faɗa, to wannan dama al'amura ne wanda addinin Shi'a ya saba da ƙarya. Addinin Shi'a ya saba da ƙarya, amma dai wayannan abubuwan a cikin abubuwan da ya faɗa guda uku ba, wato abu ɗaya ne na yadda ya fi Dr. Sani, ya girmi Dr. Sani. Girma dai ya girme shi. Amma ko ilimin boko ɗin ma ina da ja. Ilimin boko ɗin ma ina da ja. Sai an zauna. Saboda haka wannan shine abin da nake so na faɗa. Gaskiya Malam Alkanawi ikhtilati ya samu da shi wannan Zakzaki ɗin nan.
A akwai alama gaskiya. Akwai alama, akwai alama.
Ikhtilati ya samu. Ba inda za ka zo ka sami wanda yake jami'a associate professor. Ai idan ka faɗa haka ma ya ka ɗauki shi mana. Idan ka faɗa haka ma to ya kamata a yi maka a sabon maka wani abin nan. Kaga kamar ai wancan ne da yake cewa da akwai abin da in mutum ya faɗa ko akwai abin da in mutum yana faɗansa, akwai abin da in mutum ya faɗa ba ma sai ka yi sharhi akan sa ba, ka san inda ya dosa malam.
Gaskiya ne.
Wallahi ka san inda ya dosa. Kamar maganar Dr. Yusuf Ali da ya ce da ya je Saudi, da ya je BUK za a koya masa English, sai ya zama da duk azuzuwan da ake koya English ɗin nan ya kure waɗannan azuzuwan, sai da aka samu masa azuzuwansa daban, aka nemo masa malamansa daban. Kaga shi ma wannan ya samu matsala ne yake faɗan wannan. To saboda haka shi ma wannan akwai matsala a tare da shi gaskiya. Allah ya sa mu dace. Wannan shine abin da din malam.
Amin malam, jazakumullahu khairan.
Amma mi masa fatan Allah ya bashi lafiya.
Amin, amin, amin.
Allah ya nuna masa, Allah ya shirye shi kuma.
Amin, amin, amin.
Wannan shine fatan da za mu yi masa.
Amin.
Eh, mi masa fa wannan fatan, amma dai wannan maganar wallahi mai cikakken hankali ba zai faɗi ta ba gaskiya.
Allah ya sa.
Allah ba zai faɗi ta ba. Allah ya kiyaye.
Amin, jazakumullahu. To ku yi haƙuri kafin in rufe, tunda kun ƙi zuwa. Akwai wani ɗan uwa da ke magana, tsa'in kiran wannan na ga yana kira na. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ko kuma kuɓewa ba kuɓewa.
To, ina ganin za mu kai ƙarshe kenan. Wato yanda nake faɗi ni da farko ina da mawqifi akan Zakzaky. Na farko gaskiya larabcinka da na sa, gaskiya duk da yake ɗalibi ne ni na shari'a, to ba na tsammanin akwai wani da ya mace ta tsugunna ta haife shi da zai iya zuwa ya karɓe ka a wannan larabcin, babu gaskiya. Larabci ne wanda dukkanin wanda ka ji ya yi shi, in ma jahili wanda bai san abin da yake ba kuma na da awar ilimi, in ma ɗan firamare wanda yake ƙoƙarin tasowa, shine zai yi wannan larabcin kwata-kwata. Ko ni da yake ɗalibin shari'a, wallahi abin kunya ne wannan larabcin, ballantana kai shugaban 'yan shi'a na Najeriya gaba ɗaya. To amma da haka kake buɗe baki ka ce wai ka fi Dr. Sani ilimi, ilimin addini kuma. Kaga wannan ba mai hankalin da zai yadda da wannan, ɗaya kenan. Sa'an nan maganar ka da ka faɗi, ka ce wai kai baka ce harshashi ba, kuma sai gashi mun danna ka ka ce harshashi, ka ce kai baraguzai ka ce ko? Amma mu ba mu ji kalmar baraguzai ba a cikin abin da ka faɗi. Kalmar harshashi muka ji. Kuma bisa adalci ka ce ƙanana ƙanana, tabbas ka faɗi haka. Amma dai harshashi da ka ce baka ce ba ka faɗi, kowa ya ji, kuma harshashi ka ce, ba wani baraguzai da ka ce, harshashi ka ce kuma mun sa. Sa'an nan ka ce an ma sharri, an juya ma magana, kai baka ce ka ɗauko idan ka dawo da shi ba, wanda mun danna ka faɗi ka ce idan harshashi ya mayar da shi nan, ka ce sai ka ɗauko ka danna. Kuma sanda kake yin magana ka ɗauko ka danna nan ɗinka kake nunawa, nan gurin idan kake kuma matsawa, kuma kace ka ɗauko. Bayan ka nuna nan kuma ka ce idan ya dawo nan, ka nuna duk, kuma kace ka ɗauko, sai kace ka matsa ko ka danna haka dai something haka, kace ka ɗauko ka matsa. Kaga kana nuna mana idan kuma kana nuna mana cewa ai ɗaukowa kai ka matsa. To kaga in wani zai ba da labari ko ni, wannan yana daga cikin musalsal, ko ni yanzu in zan ba da labari na labarin abin da ka bayar, ka ɗauko idan ka mayar da shi inda yake, dole zan nuna. Ni ma zan nuna idan zan ba da labari, zan nuna ni ma. Zan ce idan naka ya dawo nan, ina yi ina nuna, kaga ya zamanto musalsal kenan. Ya dawo nan, sai ka ɗauko shi daga nan, sai in ce sai ka dawo da shi nan, sai ka matsa, zan ringa ba da labari ne ina nunawa. Haka ka ce, ba inda aka yi ma sharri. Kaga ni ina da matsaya game da kai. Idan na yi ma adalci bisa shekarunka, na ga yanda kake dattijo, zan ma uzuri guda ɗaya na baka mafita, shine ka sami ikhtilat. Ka sami ikhtilat, wanda dama ikhtilat ana samu in ma wani rashin lafiya da mutum ya samu a ƙwaƙwalwarsa, ko kuma mutum shekarunsa su yawa. To zan iya ma adalci in ce shekarunka ne suka yi yawa, shi yasa kana faɗin abu ma baka san ka faɗi ba. Shi yasa kana faɗin abu kuma ka zo ka yi musu ka ce baka faɗi ba. To kaga wannan jarrabawa ka samu kenan cikin rayuwa, ikhtilati. To a haƙiƙanin gaskiya in wannan ne wanda shi nake ma zato, to a ƙa'ida in mutum ya samu wannan kuma yana fitowa ya yi magana da sunan karantarwa, to akan tsare shi ne a hana shi yin magana, saboda kada ya cutar da addinin mutane, tunda baya kiyaye abin da yake faɗi. Baya dabtu na abin da yake faɗi, to zai iya jefa mutane cikin halaka.
Ya ce Allah ya ce kuma Allah bai ce ba, ya ce manzan Allah ya ce kuma ba haka manzan Allah ya ce ba. To a ƙa'idar shari'a irin wa'annan ba sa magana. To shi yasa muna gaya wa 'yan shi'an Najeriya, lalle lalle ku rufe masa baki, ku hana shi magana, shine tsarin addini dan ya sami ikhtilati. Wannan in nema adalci kenan, saboda ka ja shekarunka sun yawa. Idan kuma na so in zarge ka da wani abu, sai in ce to gaskiya wanda ina ganin a shekarunka kuma ba lalle ba ne wannan, saboda ina ganin yanda kake dattijo bai kamata in ce kayi ƙarya ba. Bai kamata in ce kayi ƙarya ba, yanda kake dattijo bai kamata a ce dattijo irin ka yayi ƙarya ba. To wannan gaskiya ba zan iya zargar ka da wannan ba, amma in ba wancan ba ne to wannan ne. To kaga in ya tabbata ƙarya kayi, to wannan kuma bai kamata a karɓi addini a wajenka ba. Dan addinin nan da ka gan shi, ilimin nan na addini amana ne. An gane, kamar yanda Ibn Sirin ke faɗi cewa inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Wannan ilimin da kuka gani addini ne, ku duba ku ga daga wa za ku karɓi addini. Ba a karɓa addini daga maƙaryaci wanda zai yi ƙarya ya ce bai ce ba kuma ya ce, ba a karɓar addini a wajensa. Hakan nan kamar yanda Imamu Malik ke faɗi, kamar yanda Imamu Zahabi ya kawo a cikin Siyaru A'lamin Nubala, Imamu Malik ya ce la yu'khadhu al-ilmu an arba'atin, ya ce ba a karɓar ilimi daga mutane guda huɗu. Na farko ya ce safihin yu'lin safaha, wawa wanda yake bayyana wawancinsa a fili. Yace wa in kana arwan nas, koda ya fi kowa kwankwaɗan ilimi, ba za a karɓi ilimi a wajensa ba saboda wawa ne shi, kuma wawancin nasa yakan bayyana a zahiri. Na ɗaya kenan. Na biyu ya ce wa sahibi bid'atin yad'u ila hawahu. Imam Malik ya ce haka ba a karɓar ilimi a wajen ɗan bid'a wanda yake kira zuwa ga son zuciyarsa. Haka na uku wanda shine mahallin shahid, ya ce wa man kana yakdhibu fi hadisin nasi wa in kuntu la attahimuhu fil hadisi. Yace da wanda ya kasance yana ƙarya cikin zancen mutane, ya ce duk da cewa koda bana tuhumarsa yayi ƙarya cikin hadisi. An gane? To haka wanda ya kasance yana ƙarya cikin zancen mutane, to bai kamata a karɓi addini a wajensa ba. Matuƙar za ka faɗi abu ka ce an ma ƙarya, an ma sharri, kai ƙarya, to wannan bai kamata a karɓi ilimi a wajenka ba. An gane? Shine wa man yakdhibu fi hadisin nas, ya ce wa in kuntu la attahimuhu fil hadisi. Da wanda yake ƙarya cikin zancen mutane, ya ce an masa sharri kuma ba sharri aka yi masa ba, ya ce bai ce harshashi ba bayan kuma ya ce harshashi, ya ce bai mayar da ido ya danna ya matse ba bayan kuma ya faɗi. To kaga mutukar zai yi ƙarya a irin wa'annan zantuka na mutane na yau da gobe, to kaga ba a da amana, ba a da sakankancewa game da addini. Yasa koda ba mu kama ka kayi wa Allah ƙarya ko manzon Allah ƙarya ba, to ba za mu karɓi ilimi a wajenka ba, inji Imam Malik. Sannan na ƙarshe Imam Malik yake cewa, an gane, ya ce wa abidin fadilin la yahfazu ma yuhaddisu bihi. Yace da mai ibada mai falala wanda baya kiyaye abin da yake faɗi, in baya kiyayewa to duk yanda ya kai ga ibada, to shi ma ba za a karɓi ilimi a wajensa ba. Shi yasa in ba ikhtilati ka samu ba, wanda shi ma in ka sami ikhtilati zaka daina magana cikin addini, saboda baka kiyaye me kake faɗi, yawan shekaru kila ya kai ka, wanda shi nake ma zato, shi ma to za a tsare ka kai shiru saboda kada ka halakar da al'umma. In kuma wancan ne ƙarya kenan, wanda ina ganin bai kamata a ce dattijo yayi ƙarya ba, to shi ma dai baya kamata a karɓi ilimi daga gurinka.
Kaga duk inda aka je dai aka waɗi, to ba sha ba ne. Shi yasa 'yan Shi'a ku kula. Kuma ni daman can na faɗi, wala ban taɓa yi wa kallon Zakzaky kallon malami ba, ni ban taɓa yi masa kallon malami ba wallahi. Kuma ba wai dan kana wai shugaban 'yan Shi'a ba ne, akwai 'yan Shi'ar da alal aqall zaka ce suna da karatu, akwai 'yan Shi'an da alal aqall zaka ce malama ne, amma Shi'a suke alal aqall bisa adalci. Amma kai dai kam shugaban 'yan Shi'a, wallahi kai ba malami ba ne Zakzaky, ballantana ma kama fi Dr. Sani. Kai daga cikin ɗalibai na inda zan zo in sa su a gaba, wallahi Zakzaky za su koyar da kai, wallahi za su koyar da kai ɗalibai na. To ni ban kai manya-manya daga cikin ɗaliban Dr. Sani ba, ban kai ba, ina cikin ƙanana ƙananan ƙanana ƙananan na can ƙasa. To ina ga ƙananan, ina ga na saman su, ina ga wannan. Ni ma kuma nace wallahi ɗalibi na in ka zauna zai koyar da kai, wallahi Zakzaky zai koyar da kai yanda ake larabci, zai koyar da kai yanda ake karanta abu da wasali wanda kai ka ce baka iya ba. Shi yasa nan ya kamata gaskiya Shi'a ku ringa kiyayewa, kada ku zaunar da shi fafafafa ya sami ikhtilati kawai ya je ya ringa barna. In ya barna mu za mu zo mu masa raddi ne, ko dai ku saita masa baki ko mu saita masa. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum. Kayi kira ne shi? Eh, na tashi, amma zan baka minti 2, amma ni na tashi gaskiya. Amma ka daina.
Okay, eh, dama malam.
To.
Na?
Cewa ne ka daina ƙoƙarin kira in na tashi, amma dai na baka yan mintuna, ina jin ka.
Okay, to malam abu da dama akan maganar shi abin da ya faɗa na cewa musamman inda ya ce wa idan shi ya fita ya ciro ya mayar. A wannan a likitance ba yadda ba ya yi har abada. Ba zai yiwu ba. Saboda hatta ma abin da ma yake kusa da wannan abin da ake cewa blood liquidation, shi kan shi wani yanayi ne da mutum ke iya riska, in ma ta wani ciwo ko kuma wani haɗari, ya zamto idan ya ɗan zazzago haka, ba wai fita kamar yadda shi ya faɗa cewa ya mayar ba. Wanda idan wannan ɗin ma ya samu yiwuwar ma a ce idan ya koma yana gani ma abu ne wanda a kashi 100 bai wuce kashi wato ainihin 10 ba. Saɓanin shi abin da ya faɗa cewa idan ya fita ya ɗauko ya tura wani, wannan ba zai taɓa yiwuwa a likitance ba malam. Ya abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba, ba a yi kuma abu ne da aka tabbatar, ilimi ya tabbatar ba yiwuwa, domin a ƙarƙashin ido akwai wasu abu da ake kira nerves wanda sun fi miliyan 1 su suke sending information ma brain yayin da ido ya kalla abin da ya kalla. To su wayannan nerves ɗin su suke tura sako ma ƙwaƙwalwa wanda za ta fahimtar da shi me ya kalla, ta iya tantance masa kala, ta iya tantance masa ya fahimci ma surar abin a cikin kansa, ta iya tantance masa ma abin mai tsayuwa ne ko mai motsi ne, da sauran dai abubuwan da suke da alaƙa wajen da fahimci ne idon nashi ya kalla. Wanda wannan abin yana samun matsala, abin ne wanda ba a taɓa iya mayarwa har abada, sai dai a saka wani abin da ake cewa artificial eye, wanda kuma shi dai wannan sai dai kawai ya kare wannan wurin saboda kila ko munin fuska ko na makamancin haka ya zama dai an saka, amma dai ba zai taɓa gani da wannan idon ba. To kaga abin da ya faɗa ma misali tun a nan abu ne wanda gaskiya babu shi a ilimi, kuma babu shi ba zai yiwu ba. Sannan kuma shi kansu wani barazan da ya faɗa kamar yadda ka faɗa malam, ai harsashi ya ce harsashe ƙanana, to kuma shi ya zo ya ce baraguzai, to wani sani ba dai na baraguzai sukan ɗauki ma'anar harsashi ne ko ba harsashi ba, tunda har ya faɗa, to menene laifin wanda ya zo Nana ta abin da ya faɗa cewa harsashi? A ga wannan ba abu ba ne da ya kamata ma a ce ya wato ainihin zargi wasu da shi. Sannan kuma malam shi a Zakzaky da abin da muka sani shine yana digiri a economics, ya yi digiri a Ahmadu Bello University a economics, wanda ma a tantama wani yiwuwar kamar wasu suna ganin ma kuwa yanzu akwai wasu suna ganin dai aka digirin ana nan dai, amma dai an san yayi first degree shi a economics. Sai kuma Tehran da suka ba shi honor doctorate, honorary doctorate degree kamar yadda ake faɗa, wanda shi wannan ko ba ka taɓa zuwa makaranta ba ma za a iya baka na girmamawa ne, dakta ne na girmamawa irin wanda aka ba masu Dr. Mamman Shata da sauran mutane wanda ake ganin da Allah sun kai a iya ba su. Wannan kuma ba academic doctorate ba, shi ko Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, Allah ya ƙara masa lafiya, Kowa ya san cewa dakta nashi PhD ne, doctor of philosophy ne, kuma na ilimi kuma na academics, kuma wanda yanzu yana karantarwa a jami'a wanda a Najeriya ana fi da wannan jami'a. To kaga wani ya zo mai digiri na farko wanda ma ake tantama cikin digirinsa, zo ya ce wai ya fi wanda yake da PhD. Kaga wannan abu ne wanda hankali na da ko da ba ilimi ba, hankali na ba zai ɗauka ba. So Allah ya saka da alkhairi malam, Allah kuma ya shirye masu irin wannan magana. Duk abin da ya kai su zuwa ga wannan malam dama ƙarya ne, wanda yayi Allah ƙarya, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya, ya jefi iyalan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da abubuwan da bai dace da su ba. To kaga dan ya zo ya ƙaryata kansa akan wata mawkifi, kaga wannan shine min babu wallah. Ya kamata Allah ya saka muku da alkhairi, wanda shine dan abin da ban ƙara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa.